Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan lokaci cikin karatun littafin Tutar Musulunci, ci gaban littafin Dakarun Zalunci na marubuci Larab Adam, wanda kuke sauraro daga bakin ni Shari'u Usman a nan tashar Hausa Novel TV. Kada dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Zakin ya wangame bakinsa ya kwarara uban ihu lokacin da ya tabbatar cewa lallai wannan jarumi da suka fafata yaƙi a yanzu ya mutu. Cikin farin ciki da gurnanin murya ya tsaya a bakin ramin yana ci gaba da gurnaninsa. Shi kuwa Bawa Junaidu, lokacin da ya faɗa ƙasan wannan rami, yana jira ƙarshen ramin, ya bugu sosai, ya yi doguwar suma ba tare da ya san ina kanshi yake ba. Tsawon lokaci mai tsayi sosai haka ya kasance a ƙasan wannan rami. Bayan wani lokaci mai tsayi ya farka daga doguwar suma, ko da ya buɗe idanunsa ya tsinci kanshi a ramin nan, sai hankalinsa ya tashi, ya fara tunanin mai ya faru da shi, me ya kawo shi ga wannan rami. Ya faɗa dogon tunani mai zurfi, nan take ya rinƙa tunanin duk abin da ya faru da shi tun daga lokacin da ya shigo dajin, da ma yadda ya ɗora Sarauniya Samrita ta fice daga dajin, sai kuma faɗowa cikin ramin nan da ya yi bayan fafatawa da suka yi da wannan zaki. Ko da ya gama tunani, maimakon ya shiga yanayi na tashin hankali, sai ya tsinci kanshi cikin matsanancin farin ciki, yana murna, kana kuma ya fashe da kuka yana faɗin, ko da na mutu a wannan daji ba zan yi baƙin ciki ba, haka kuma ba zan yi da na sani ba. Lallai duniyan nan babu komai a cikinta face haƙuri da juriya, kana kuma ka zamo mai cika alƙawari ta yadda ko bayan baka nan lallai za a yi tunaninka. Ko da kuwa na mutu a yanzu ba zan yi baƙin ciki ba, saboda na san Sarauniya Samrita za ta yafe min laifin da na yi gare ta baki ɗaya. Yana cikin wannan tunanin ne ya rinƙa jin zafi na fita a gadon bayan shi. Wannan ya tabbatar masa da cewa lallai ƙashin bayan shi ya bugu sosai, kuma ya zama dole a gyara idan dai ba so yake rasa rayuwarsa ba. Nan da nan kuwa ya fara ƙoƙarin tashi amma ya kasa ko da motsawa. Wannan ya ƙara tabbatar masa da cewa ciwon fa ba ƙarami ba ne ba. Ya fara duba jikinsa ko zai ga wani makami, amma abu ya gagara. Ya duba, babu komai a jikinsa sai takobin Sarauniya Samrita, ita ɗaya ce ta rage a jikinsa. Ya sa hannu ya zare ta daga cikin kubenta, zare take da wuya, haske ya cika wajen baki ɗaya. Hannunsa na karkarwa ya fara karanta Allahu Muhammadu wanda aka rubuta a jikin takobin nan. Ya yi kabbara da ƙarfi, ya riƙe takobin ya cake ta a ƙasa, ya riƙe kuban takobin ya miƙe tsaye yana kabbara tare da zubar da hawaye saboda tsabar zafin da wannan ciwo na gadon bayan shi yake yi masa. Ya miƙe tsaye, tsaya da ƙafafuwan shi lokacin da ƙashin bayan shi yake ƙara, ya sa hannu ya dafe wajen yana ci gaba da zubar da hawaye. Ya fara tunanin hanyar da zai bi ya fice daga ramin nan. Da saurinsa ya cake takobin a jikin gaɓar ramin ya yi sama, kana ya sa hannunsa na hagu ya riƙe wani ɓangare jikin gaɓar ramin ya ƙara cake takobin a gaba. Da haka da haka har ya isa ƙarshen wannan rami yana kuka yana ihu tsabar zafin da yake ji. Yana isa ƙarshen ramin ne ya faɗi ƙasa ya fashe da kuka saboda yana ganin kukan zai rage masa raɗaɗin zafin ciwon da ke bayansa. Yana cikin wannan yanayi ya ji wani gurnani ta bayan shi, yana waigawa da baya kuwa ya yi tozali da zakin nan da suka fafata yaƙi da shi. Lallai babu wani abu da zai iya yi a yanzu saboda babu wani ƙarfi a jikinsa, kana kuma ga ciwon da ke bayan shi, lallai mutuwa zai yi a yanzu. Tunanin da ya riƙa yi kenan a cikin ran shi, kuka mai ƙarfi ya ƙwace masa. Lallai babu maraya sai rago, duk da na cika burina na tseratar da Sarauniya Samrita daga wannan daji, ya zama dole na yi ƙoƙarin ƙwatar kaina ko da kuwa a wannan yaƙi zan mutu. Ya ƙara fashewa da wani sabon kuka. Daga can wani ɓangaren kuma ya ji an fashe da wata mahaukaciyar dariya ana ƙyaƙyatawa kamar an zautu. Ko da ya ji wannan dariya, lallai ya san ba ta kowa ba ce ba illa ta wannan iblishin aljani, wato Ifritu. Kafin ya wani yunƙuri ya ga sarkin aljannun nan Ifritu ya bayyana a gaban shi cikin gagarumar shigar yaƙi, ya ma ci gaba da ƙyaƙyata dariyarsa kamar mahaukaci sabon kamu.
Cikin tsananin tsana da ɓacin rai ya daka wa Bawa Junaidu tsawa ya ce, "Ya kai wannan jarumi, ɗa ga sarkin yaƙi Urwatu na birnin Romaniya. Lallai kai nasarar fita da sarauniya Samrita daga wannan fada tawa, to amma ka sani cewa hakan ba ƙaramin kuskure ba ne ba ka aikata. Lallai ina mai tabbatar maka da cewa sai na yi maka kisan wulaƙanci, sannan na turo da gawarka zuwa ga birnin Hindu ta yadda kowa zai shiga taitayinsa a game da lamarina. Zan kashe ka kisa mara kyawun gani, babu wani mutum da ya taɓa shigowa dajin nan ya fita a raye face sarauniya Samrita. Kana kuma face sarauniya Hannatu, kana kuma gashi sarauniya Samrita ita ma da taimakonka ta fita. Lallai ka aikata mini zunubi babba, saboda kai kuma za ka gamu da ajalinka yanzu." Ya faɗi haka yana ci gaba da ƙyaƙyata dariyar mugunta. Bawa Junaidu ya tuntsire da dariya ya dubi aljani Ifritu ya ce, "Tabbas ko da na mutu a wannan daji, to fa ba zan yi baƙin ciki ba, saboda na ceci rayuwar masoyiyata sarauniya Samrita. Lallai kai sani cewa ni ba da damuwa ko ɗaya akan hakan, saboda haka za ka iya kashe ni a yanzu kuma a wannan lokaci. Sai dai fa ka sani cewa idan dai baka samu nasarar kashe ni ba, lallai ni ko zan kashe ka. Bayan haka sai na ƙone dajin nan baki ɗaya da yardar Ubangijina, Ubangijin duk wata halitta da ke da rai a wannan duniya, Ubangijin Musulunci. Saboda haka gaskiya tana gaba da ƙarya. Lallai sai na mai da dajin nan tamkar wata gona, saboda haka ku shirya tarɓata ko kuma ku zubar da makaman yaƙinku ku karɓi addinin gaskiya, wato addinin Musulunci. Karɓar Musulunci da imani da shi ɗaya zai raba ka da ni kuma ya tseratar da jininka daga gare ni. Saboda haka zaɓi ya rage ga naka." Ran aljani Ifritu ya ɓaci ya daka wa Bawa Junaidu tsawa ya ce, "Ya kai wannan jarumi, ina mai tabbatar maka da cewa akwai maza da mata, yara da manya sama da mutum 800 a cikin wannan gida nawa. Dukkaninsu Sarki Taryan na birnin Turkan shi ne wanda ya sa na kamo su na kawo su wannan waje. Haka kuma na san kai ma zai yi murna idan ya samu labarin kana nan, dan a yanzu jama'ar birnin Romaniya sun tsane shi, suna zagin shi da jifan shi bayan halartar birnin na Romaniya. Lallai jama'ar birnin Romaniya sun tsani Sarki Taryan bayan sun san cewa shi ne ya yi sanadiyyar mutuwar 'yar sarkinsu, wato Gimbiya Kaisim, wacce ta daɗe da mutuwa bayan fafatawa da suka yi a dajin ƙare kukanka. Lallai kai ma zan kama ka na riƙe ka sannan na sanar da Sarki Taryan cewa daga sarkin yaƙi Urwatu na birnin Romaniya yana hannuna. Na san idan ya ji haka zai yi murna sosai. To amma fa ka sani cewa hakan ba za ta faru ba sai bayan na gama jikkata ka ta yadda ko da babanka ne ma ba zai iya gane ka ba." Hankalin Bawa Junaidu ya tashi ya ƙwalla ƙara tare da faɗin, "Wai me kake nufi ne? Shin kana nufin Gimbiya Kaisin ta mutu? Yaushe?" Ya faɗi haka kana kuma ya rikice yana son ya samu ansar tambayarsa. Amma ina, aljani Ifritu ya yo kanshi yana mai kururuwa, haka shi ma wannan zaki ya take wa ubangidan nashi baya suka tunkaro Bawa Junaidu. Shi ko wanda yake cikin tashin hankali da ɓacin rai sakamakon maganar da aljanin nan ya yi ya faɗa. Nan da nan dama ko yana cikin ɓacin rai da damuwa suka taru suka yi masa yawa, cikin fusata ya ƙara zare wannan takobi ta sarauniya Samrita yana ya tarbe su. Suna haɗuwa kuwa suka kwatsame da masifaffen yaƙi, zaki da aljani Ifritu suka taru a kan Junaidu shi ɗaya ana fafata wannan yaƙi. Lahirin dajin nan ya sauya baki ɗaya, ba ka jin sautin komai sai ƙarar haɗuwar takubba ta ko'ina ta kowane ɓangare. Duk sun rikita Bawa Junaidu. Ƙoƙarinsu su kai shi ƙasa, sai dai abin ya ci tura, shi kaɗai ya zame musu annoba, suka rasa yadda za su yi su samu nasara a kan shi. Lallai wannan yaƙi kana ganinsa za ka kira shi da yaƙin Sarki Dijalu. Mai karatu, idan kana son ka karanta labarin Sarki Dijalu, je ka nemi labarin Abdulaziz Sani don karanta littafin Mazan Jiya. Lallai a nan za ka samu labarin Sarki Dijalu. Tsanani ya yi tsanani, uƙuba ta yi uƙuba, hankali ya tashi, rai ya ɓaci, zuciyar maza ta harba, idanu suka fara kawo ruwa, ƙwaƙwalwa ta fara canza tunani, gangar jiki ta fara laushi, yayin da haƙora suka gaza ci gaba da tauna. Mamaki ya kama aljani Ifritu, hankalinsa ya tashi ya fara tunanin menene ya sa ya gaza samun nasara a kan wannan jarumi, kuma gashi su biyu ne ma suke yaƙarsa ba shi ɗaya ba.
Sai dai duk da haka a banza, ho ho, ran 'yan maza ya ƙara ɓaci a karo na biyu, ya yi girgiza ya zama kuraye sama da guda 50 baki ɗayansu suka tasarwa Bawa Juraidu, ciki kuwa har da wannan zaki. Sai dai abin da aljani Ifritu bai sani ba shine idan dai wannan takobi tana hannun Bawa Juraidu, to fa idan za a yi kwanaki 100 ana wannan yaƙi ba za su taɓa samun nasara a kan shi ba da taimakon wannan takobi wacce ta fito daga hannun tsoho Umar bin Abbas wacce ya baiwa sarauniya Samrita. Lallai idan kana tare da takobin nan ba za a taɓa yin nasara a kanka ba, kuma ba za ka taɓa gajiyawa ba ko da kuwa za a yi shekaru 100 ana yaƙi. Waɗannan kuraye suka yo kan Bawa Juraidu suna wani ruri, wannan zaki shine a kan gaba. Tun daga nesa zakin nan ya ɗauko wata uwar sufa da niyyar ya barkaɗi Bawa Juraidu. Sai dai ya makaro domin Bawa Juraidu ya ankara da shi, shi ma ya tsalle a sama yana mai kabbara Allahu Akbar. Ya sanya takobinsa ya lafta zakin nan ita a wuyansa, ji kake kit ya cire masa kai ya faɗi ƙasa yana burgima. Lokacin da kan ya yi gefe, gangar jikin ma ta yi gefe guda ya faɗi shirin. Ko da ya ga wannan nasara da ya samu sai ya amfani da wannan dama ya dinga sarewa kurayen nan kai, nan take suka dinga cewa gagarinka nan, ya dinga kashe su suna mutuwa. Duk wacce ya sarewa kai da zarar ta faɗi sai ya ga ta yi bindiga ta ƙone baki ɗaya. Haka ya dinga kashe sai da ya zamto shaura ƙwaya ɗaya ta rage, suka dinga ɗauki babu daɗi da aljani Ifritu ya dinga saranta ya sukanta ita ma ta yayyaga shi sosai da faratanta. Nan suka yi wa jikinsu jina-jina da jini, sara ko'ina a jikinta, haka ita ma ta farfasa masa jikinsa sosai da ƙarfin tsiya. Haka nan ya sa takobi ya tsire mata ciki ta faɗi ƙasa tana kururuwa tare da komawa ainihin surar ta farko, wato ta rikiɗe ta koma suran aljani Ifritu. Lokacin da numfashi yake fita a gare shi sama-sama, ya ɗago kai ya dubi Juraidu yana ƙoƙarin magana amma bakinsa ya kasa cewa komai har dai ya ce gagarin nan. Yana mutuwa aka yi wata tsawa, dajin baki ɗaya fara girgiza lokacin da ya ji ihun mutane ta wani ɓangaren a cikin dajin. Kafin ya yi wani yunƙuri ya ga mutane sama da 800 suna fitowa ta ɓangare daban-daban a cikin dajin nan. Kafin wani lokaci sun taru a wajen baki ɗayansu suka zagaye suna kiran Jalaluddin Muhammad, Jalaluddin Muhammad, Jalaluddin. Dama labari ya zo mana cewa lallai nan gaba akwai wanda zai shigo wannan daji ya fafata da aljani Ifritu har ya kashe shi, sannan ya tseratar da rayuwarmu daga dajin nan. Juraidu ya yi murna sosai yana mai mamakin me ke faruwa ne a dajin nan. Dama haka aka tara mutane cikin dajin. Abin da bai sani ba shine Ifritu ya kama mutane da yawa ya kawo su gidan nan, ya ajiye su da umarnin Sarki Taryan na birnin Tirkan bayan mutuwarsa, kuma duk wani sihiri da ke cikin dajin nan ya karye. Hakan ne bai wa mutanen da ke cikin dajin damar dawowa hayyacinsu. Murna ta ƙara kama Bawa Juraidu ya rinƙa kukan murna ya ɗaga hannu sama ya dubi jama'ar da ke wajen sama da mutum 800 ya ce, ya ku wannan al'umma, ku sani cewa babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzansa ne kuma ɗan aikensa ne, haka ɗan gatansa ne. Lallai ina mai kira a gare ku da ku karɓi wannan addini. Suka haɗa baki suka ce, mun yi imani da Ubangijin Jalaluddin Muhammad. Allahu Akbar. Nan ya shigar da su addinin Musulunci. Bayan ya shigar da su wannan addini ya ƙara dubansa ya ce, haske ya bayyana, duhu ya yaye, saboda haka ya zama dole tutar Musulunci ta isa zuwa kowane birni a wannan duniya, ko kuma kaifin takobi ya raba mu. Ya ku waɗannan al'umma, kowa daga cikinku lalle ya yi iyayensa wajen yaɗa addinin Allah a duniyan nan ta yadda Musulunci zai bazu ko'ina cikin duniya. Aka yi kabbara Allahu Akbar. Suka rinƙa rungume shi suna kuka sama da shekaru 10 wasu suna cikin wannan gida na aljani Ifritu wanda Sarki Taryan ya sa ake ta ajiye su, amma yau dai ga su za su koma ga biranensu. Bayan wannan al'amari kowa ya watse ya kama hanyar birninsu, shi ma Bawa Juraidu wanda jikinsa ya face-face da jini ya fara ƙoƙarin neman hanyar da za ta sada shi da birnin Romania don komawa wajen wannan gasa, kana kuma ya bincike akan mutuwar Gimbiya Kaisun, lalle ne ta mutu ko dai bata mutu ba. Tunaninta ya kama shi lokacin da zai bar birnin na Romania inda yake ce mata lalle zai dawo gare ta ya ke masoyiyata, amma yau gashi wai ana cewa da shi ta mutu. Wannan takobi ita ce ta zame masa sanda ya rinƙa dogarawa da ita yana tafiya a cikin dajin nan. Yana wannan tafiyar kuwa ya karo da dokinsa. Yana ganin shi kuwa ya fara tunanin ina sarauniya Samrita, ina take yanzu?
Kuma ina ya kai ta, tana a raye ko ta mutu? Amma ya gaza samun amsoshi waɗannan tambayoyin nasa. Yana hawa dokin kuwa dokin ya zabura ya wata hanyar da shi ta daban a cikin dajin. Yana ficewa daga dajin ya ƙone yana ficewa daga dajin nan, dajin ya ƙone baki ɗaya. Dama daji ne wanda aka yi shi bisa ga alƙalman tsafi. Al'amarin Sarauniya Samrita kuwa, tun da dokin nan ya samu nasarar ficewa da ita daga dajin, bai tsaya ko ina ba, ke dinga gudu babu dare babu rana har ya ƙaraso bakin ƙofar birnin Romania. Yana zuwa bakin ƙofar ya yi karo da Sarauniya Hannatu. Da sauri ta kama ta ɗauki Sarauniya Samrita ta ɗora ta a bayanta, sannan ta hau dokinta ta yi cikin birnin na Romania. Kai tsaye ta kai ta ɓangaren da aka sauƙi tawagar birnin Romania. Haka ta ringa yi mata magani tana ba ta kulawa tsawon wani lokaci har dai Sarauniya Samrita ta dawo cikin hayyacinta. Bayan ta samu lafiya ta warke sosai, da safiya tana tare da ita samu lafiya sosai. Sarauniya Hannatu ta kwashe labarin abin da ya faru baki ɗaya ta sanar da ita, ƙara da cewa yanzu lallai a yanzu haka Jalaluddin ya samu nasarar kashe aljani Ifritu da ma duk sauran dabbobin da ke cikin wannan daji na aljani Ifritu. Haka kuma ya tseratar da jama'ar da ke wannan gida baki ɗaya wanda adadinsu ya kai 800,000. Yanzu haka ma dajin ya ƙone baki ɗaya. Kana kuma yanzu haka masoyinki yana kan hanyarsa ta dawowa wannan birni, sai dai yana cikin mawuyacin hali. Lallai komai zai iya faruwa da shi idan dai ba a yi saurin taimakon shi ba. Saboda yaƙin da ya fafata a wannan daji ya zubar da jini sosai. Lallai ki shirya ki je bakin ƙofar shigowa wannan birni ki jira Jalaluddin, wanda ya canza kamanninsa zuwa bawa Junaidu, saboda kawai ya zama bawanki don ki yafe masa laifin da ya aikata a gare ki. Saboda ki shirya ki yi sauri saboda kada dokin ya shigo cikin wannan birni da shi jama'a su gane ko waye. Lallai ki sani cewa da zarar ya sauka daga kan wannan doki, to fa surarsa za ta canja, zai koma ainihin surarsa ta baƙin bawa. Saboda idan dai yana kan wannan doki, surarsa ba za ta taɓa canjuwa ba in dai yana kan dokin nan. Tsafi baya tasiri a kan doki, a kan wannan doki. Sarauniya Samrita ta fashe da kuka tana faɗin, dama bawa Junaidu shine masoyina Jalaluddin, amma ya zo birnina a matsayin bawa ya rinƙa wahala da aiki mai wahalar gaske. Ta fashe da kuka tare da cewa, lallai masoyina, amma duk da abin da ya min a birninsu na korar kare bai sa na daina son shi ba. Lallai na yafe masa komai kuma ina son na ga masoyina abin ƙaunata. Ta ƙara fashewa da kuka ta ce, gaskiya na da cewa so babu wani abu da ya kai shi ƙarfi a wannan duniya. Ya haƙura da komai da kowa nasa kawai don zuwa gare ni ya mai da kanshi bawa. Ya je wata uwa duniya ya ceto rayuwata. Lallai babu abin da so da ƙauna, babu abin so da bana da wani abin so da ƙauna sama da Jami Jalaluddin. Lallai zan so na yi rayuwa da shi nan kusa. Sarauniyar ta ce hakan zai yi wuya a yanzu domin yanzu lokaci ne da haske zai bayyana, duhu ya yaye a kowane birni a wannan ƙarni. Ya ke Sarauniya Samrita. Ya ke Sarauniya Samrita. Sarauniya ta sha ta ce, me kike nufi da haske zai bayyana? Ta ce, ki jira lokaci. Ta ƙara cewa, to ke wace ce kuma ta ya aka yi kika san aljani Ifritu? Sarauniya ta ce, ta yi murmushi ta ce, ni ce kuwa na san aljani Ifritu bayan ubangidansa Sarki Taryan. Lallai babu wanda ya san shi kamar ni. To amma ki jira lokaci, zan baki labarin yadda aka yi na san aljani Ifritu. Saboda haka yanzu ki shirya ki je ki tari masoyinki. Lallai kada ki bari ya shigo cikin wannan birni, saboda zarar ya shigo wannan birni akan wannan doki, to fa surarsa ta ainihi za ta bayyana kuma jama'ar wannan birni za su shaida shi. Sarauniya Samrita je ta yi shiga mai kyau cikin kaya na kece reni, tana nishaɗi da murna, ta gyara gashin kanta yayi kyau sosai, ta nufi ƙofar shigowa birnin na Romania. Tana tafiya tana kallon yadda birnin na Romania yake. To jama'a, a nan za mu dakata cikin karatun wannan ƙayataccen ƙasaitaccen littafi na Tutar Musulunci, ci gaban littafin Dakarun Zalunci na marubuci Larab Z Adam, wanda ni Shirih Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar da ya manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun baku lafiya cikin ƙoshin lafiya.